Alaihi wasallam aka zo aka gaya masa ya rasu, ai ya je sai da ya tsaya akan gawansa ya masa sallah kafin daga baya kuma Allah ya hana shi mene? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala. Kaji dalilin sa na ɗaya. Dalilin sa na biyu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, duk da addu'an ba za ta masa amfani ba. Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Sai ya ce ba ku da fikihu na da'awa. Zuwan da manzon Allah ya yi wannan wajen da ‘'ya'yansa, akwai mutane da yawa waɗanda sanadin haka aka ceto su. Sannan manzon Allah sallallahu ya kalli wasu, yakan samu bai Yahude bayi da lafiya, sai ya je ya gaishe shi, sai ya je ya gaishe shi, sai ya je yi kaza. Wallahi lokacin da ya gama kawo waɗannan shubuhohin, wallahi tausayi ya bani. Alwaqi'u ghairul waqi', malam, alwaqi'u ghairul waqi'. Malam, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa sallah, an hana shi ko ba a hana shi ba? Da ya nema masa gafara, an hana shi ko ba a hana shi ba? Shin hana shi dalili ne da ya kamata ka kafa akan kai ka hannu ko kuma kai ka yi? Wai kun fahimci maganar kuwa? Yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce akan cewa addu'an da ya masa, da aka nemi ya ba da mayafi, ya bayar da mayafin? Ya bayar? To wannan ya gwada maka manzon Allah yana da matsaya akan sa ko bai da shi? Kai kuma da ka ɗauki wannan a matsayin hujja a wajenka, tun da shi wancan wanda ka zo kai wajen ta'aziyarsa akwai mene? Akwai matsaya a kanka tsakaninka kai da shi. To me yasa ka zo? Ka ɗauki kamar misali ba da mayafin da manzon Allah ya hana da aka zo aka roƙa, kai kuma ba roƙonka suka yi akan ka zo wajen ta'aziyar ba, ba roƙonka kai akan ka je ba. Kun ce kun zo ne ƙarƙashin mene? Council. Yawa, to da ya kamata da aka umurce ku akan ku zuwa matsayin council, sai ku yi abin da annabi ya ce a ba da mayafi, sai ce ba zai bayar ba. Kaga fikihun ya fita? Shikenan, shine kaga kai daidai kenan. Abu na gaba, maganan da kai akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa akwai hikima da ake yin amfani da shi akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je shi ya dawo, shin ya ƙara yin wani magana ko addu'a akan wannan mutumin? Ya sake kawo shi cikin maganarsa? Kuma bibiyansa da ba shi kariya da yabonsa, tun da manzon Allah ya kasance Abdullahi bin Ubay bin Salul yana sallah a bayansa, amma munafiki ne. Tun da ya mutu, manzon Allah sallama ya taɓa yin wani addu'a a kansa akan cewa mahaddacin Qur'ani ne ko kuma ya aiki wa addini ko na sallah a masallaci na? Me hukuncin yin sallah a masallacin Annabi ladanta? Me matsayin yin sallah a masallacin Annabi da kuma matsayin yin sallah a masallacin da take ba dan Annabi ba? Tana da daraja nawa? Daraja dubu nawa? Kusan 100,000 da wani abu ko sama da haka. To amma duk da haka Annabi bai masa kara ba, ya ce yana sallah a bayan, saboda haka dan bayansa ga 'ya'yansa musulmai ne, 'ya'yansa waɗanda suke sun yi imani ne, to bari mu masa kara, sai mu yabe shi, sai mu ce mahaddacin Qur'ani ne, sai mu ce a yana sallah a masallacin mu, yana sallah a bayan mu. Wallahi Annabi bai taɓa yin haka ba. Saboda haka shi yasa a duk lokacin da ya zama na wani mutum yana yaɗa barna, idan ya zamo jagora akan yaɗa barnan da yake yaɗawa, to idan ya mutu ba daidai ba ne kai ka koma a matsayinka na wanda kake zuwa kira zuwa ga daidai, ka koma kana yabansa cewa ya hidima wa Qur'ani, yayi kaza kaza kaza. Wannan ba daidai ba ne. Kaji wannan ɗaya kenan. Na biyu, ka koma kana raɓan waɗanda suke tare da shi akan wannan, yana gwada cewa abin da kake, abin da yake kai ka yarda da shi ne, kai kuma abin da aka barka akan ka baka yarda da shi ba. Shi yasa sahabban Annabi ranka takaffin su babu wanda bayan rasuwan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka koma suka yabe shi. Kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul musulmi ne, amma menene? Munafiki ne. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim. Shi Allah ya tanada masa duk da aka musu hukunci.
Amma shi ne aka ce a bashi sai ya je can. To daga nan shine babu wani sahabin Annabi da ya taɓa sake nema masa gafara ko ya faɗi falalansa. Ka taɓa gani? Wannan shine abin da muke kira zuwa ga malam da ya ji tsoron Allah. Abin da ya kawo ba baya cikin hukuncin da ya kamata ya kiyasi a kansa. Saboda haka malam, kiyasin ka kiyasu ne ma alfarik, kiyasi ne kiyasi wanda yake ma alfarik, ba shi da alaka da maganan cewa Annabi ya je ne domin a yi kaza, domin ya yi kara, domin ya yi ne kara mawane wa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wallahi ba haka ba ne. Inda manzo Allah zai yi kara, da ya yi kara wa babbansa da ya taimake shi a lokacin da ya mutu a cikin kafirci, Abu Talib. Manzo Allah ma cewa inna ahwana al-azab yawm al-qiyamati Abu Talib nahula anali yukalli dimagahu, yukalli dimagahu. Ce mafi ƙarancin azabar da ake samu ran tashin alkiyama shine akan Abu Talib. Allah zai bashi takalma guda biyu ya saka, suna tafarfasa kwakwalwarsa. Babu wanda yake da ƙasa da azaba irin tashi. Sannan manzo Allah lokacin da aka zo aka gaya masa cewa Ali ya ce masa, to babbanka Abu Talib fa ya rasu, yaya za mu yi? Sai manzo Allah ya ce masa imshi fa waraitahu, tafi ka je ka bi sana shi, ka wanke shi, ka bi sana shi. Bai ce tafi ka je ka masa sallah ba. Amma manzo Allah bai je ba, bai masa wanka ba, bai kuma je bisana shi ba. Sai aka ya ɗauke shi ya je bisana shi, ya wanke shi. Kuma da ya dawo manzo Allah ya ce masa to imshi wa taktasil, tafi ka je kai wanka. Manzo Allah ya sa shi je yi wanka saboda babansa ne. Eh, haka aka yi. Saboda shi yasa yanzu idan Allah ya jarabci mutum, babansa ra'asul nifaqi ne, babansa ra'asul jarima ne, amma shi Ahlus sunna ne, sai ya mutu, yana iya masa wanka, ya masa sallah, yana da haƙƙin ubuwa, haƙƙin ubuwa. Amma kai malami mai karanta da suna bai da wannan haƙƙin akan ka. Kun fahimci magana? Yawa, wannan kenan. Haka abin yake. Dubi da mene istinbati cikin wancan mene, wancan hadisin. Kaji kenan. Shi yasa akan iyaye Allah madaukakin sarki ne ya ce wasahiba kuma fi dunya amma wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa nabiyukum bima kuntum ta'malun. Saboda haka kenan ashe tabbatar da cewa idan aka samu baba kafiri ne, ba musulmi ba ne, da wani haƙƙi na ubuwa a matsayinsa na babanka idan ya rasu, a lokacin da bayi da wannan haƙƙin a matsayin wa malamai na gaba gari, bayi da wannan haƙƙin a kansu. Saboda suka daura wa kansu, su suka daura wa kansu, ba yi sunna ta sa su ba. Kaji kenan. Saboda kan za a gyara, manyan malamai a gyara, a ji tsoron Allah kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya gane da mu. An ji wannan? Ar-raddu ala man ankara al-asma was sifat. Muka ce in ba raddi ba addini. Raddi da akan wanda ya inkari akan sunayen Allah da sifofinsa, aw ankara ba'daha, ko yayi inkari akan sashinta. Alladhina yunkiruna al-asma was sifat thalathatu asnaf. Wa'anda suke inkari akan sunayen Allah da sifofinsa sun kasu gida uku. Na farko aljahaniya, wa hum atba'u Jahm bin Safwan, su ne magoya bayan Jahm bin Safwan. Wa haula'i yunkiruna al-asma was sifat, suna yin inkari akan al-asma was sifat jami'an gaba ɗaya, suna ganin babu wani suna na Allah, ba wani siffa na Allah madaukakin sarki. An ji wannan? Abu na biyu al-mu'tazila, wa hum atba'u Wasil bin Ata, su ne ɗaliban Wasil bin Ata alladhi itazala majlis al-Hasan al-Basri, wanda ya ware kansa yayi tawaye a majalisin ina? Majalisin al-Hasan al-Basri. Wa haula yusbituna al-asma ala annaha alfazun mujarradatun an al-ma'ani. Wayannan suna tabbatar da cewa lallai sunaye na Allah madaukakin sarki annaha alfazun lafuzza ne mujarradatun, wa'anda suke wofance anil ma'ani akan ma'ana, ba su da ma'ana, sunaye ne kawai. In an ce Allahu kawai Allahu ne, Ar-Rahmanu Ar-Rahman, bai da wani ma'ana. Alam an yi mutanen banza a baya fa. Wa yunfuna as-sifat kulluha, suna kora dukkanin sifofin nan gaba ɗaya. Amma suna a sunaye fa suna ganin akwai sunaye, sai dai sunaye ba su da ma'ana. A siffofi fa suna kora siffofi gaba ɗaya. Wa'annan yan ɗariƙan Tijjaniya sun ɗauki wani kaso na da'awarsu. An gane wannan? Wannan kenan. Al-asha'ira su ne yan ɗariƙan Tijjaniya, Qadiriyya a yau, Shaziliya, Yadukiya, Antuwiya duka. An ji wannan? Al-asha'ira su ne hum atba'u, su ne waɗanda suke bin wane? Mazhab na Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari, ba Abu Musa al-Ash'ari ba fa. Abu Musa al-Ash'ari sahabin Annabi ne. Abul Hasan al-Ash'ari shi ya zo ne bayan su Imam Malik. An gane wannan? Wannan kenan. To shi ne aqidarsa, ita ake kiranta suna aqidan Asha'ira. Su ne aqidan cewa Allah baya sama. Allah madaukakin sarki ba su yarda cewa Allah na sama, ilimin sa na ko ina ba.
Sai maka ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara. Sai ce ai Allah na ko ina ne, wanda barna ne wannan. Allah madaukakin sarki na sama, ilimin sa yana mene? Yana ko ina. An gane wannan? Wayannan su ne asha'ira. Wal maturidiyya, sai maturidiyya su ne a wato ainihin magoya bayan Abu Mansur al-Maturidi, shine malamin su, wa man tabi'ahum, da suka biyo bayan su. Wa haula'i yusbituna al-asma, su wayannan sun yadda akwai sunan Allah, wa ba'da sifati, sun yadda akwai wasu siffofi da Allah, sun yadda da su, kamar siffan iko, kudura, irada. Shi yasa dole idan kana karanta qawaidi kai hatara. Qawaidi aqidan asha'ira ne, aqidan kafirci ne. Mun taba saka littafin qawaidi muka masa karatu a nan masallacin mu na cikin anguwa, saboda wani dan bid'a da ya zo ya saka ya mata karatun bid'a, sai muka saka muka mata karatun Ahlus sunna sosai, tabbatar da cewa bid'a bid'a ne, abubuwan da suke cikin ta aqidan yan bid'a ne, ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Saboda haka duk wanda ya karanta qawaidi yayi hattara. Alwujudu wajibatun lillahi ta'ala, wal qidamu wal baqa'u, duk wannan aqidan asha'ira ne. An gane wannan? Saboda haka kai hattara. Mu Ahlus sunna mun tabbatar da duk wani abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi. Babu wani magana in ka ce alwujudu, samuwar Allah, an yi wani lokaci da babu shi kenan. To ita babu ma kafin ita akwai Allah. Akwai din ma kafin a same ta dama na nan. Kun gane ai? Yawa, wannan kenan. Tunanin kuma akwai Allah kafin a samu tunanin kan akwai Allah. Kun fahimci maganar ai? Wannan kenan. Saboda haka ayi hattara akan wannan aqida na asha'ira. Malai ce wa shubhatu allati banaw alaiha jami'an madahibahum, shubhan da suka gina mazhaban su akai shine iyal firaru min tashbihi Allah bi khalqihi, wai su gujewa kamanta Allah da wani, da bayin Allah. Ah, shine abin da yan dariƙa suke faɗa. In muka ce Allah na da hannu, zai ce suna tajsimin Allah, suna cewa Allah na da jiki. Shine aqidan yan dariƙa, shine aqidan ra'asul jarima, shine aqidan beran faira, shine aqidan su. Aqida ne na zanadiqa. Sai a ce mene? Ana tajsimin Allah, ai Allah na da kaza. Ai min tashbihi Allah bi khalqihi, Allah na siffata, wai ana siffata Allah da mene? Da bayinsa, bi za'amihim, da irin abin da suke rayawa. Li'an al-makhluqina yusammuna bi ba'dihim tilka al-asma, saboda wasu bayi ana kiransu da irin wannan sunayen. Wa yusafuna bi tilka sifat, kuma ana siffanta bai da irin wannan siffa. Fa yalzamu min al-ishtiraki fi lafz al-ismi wa sifa wa ma'anahuma. To sai ai idan ka ce Allah na da hannu, bawa na da hannu, to ka siffanta Allah kenan shi ma yana kama da bawa. Allah yana ne yana gafara, bawa ma na gafara, to gafaran Allah irin na bawa ne? Sai ce ka to ka siffanta Allah da bawa. To ya ce sai su haɗu akan ma'ana irin aiki guda, al-ishtiraku fi haqiqatihima, wai siffanta su akan su yi tarayya akan ma'anan abin da suke kai, to tarayya ne akan ma'anan hakikanin abin da yake akwai. In ka ce Allah na da hannu, to ya dace kenan da irin hannun mutane, akwai yatsa, akwai face da sauransu.